Kana da wata damuwa da take damunka? Shin kana da wata cutar da kake neman waraka daga gare ta? Dan uwa, shin kana neman yalwar arziki da buɗi da fatahi daga Allah Subhanahu wa ta'ala? Dan uwa, babu mamaki kana da wani abun da ya sarƙaƙe tunaninka, kana neman mafita a kai, kana neman agajin Allah Subhanahu wa ta'ala da taimakonsa. Ƙila ka fuskanci wani kasuwanci ne, ƙila wani aiki kake nema, ƙila wata kwangila kake nema, ƙila dai wani abu na rayuwa da ka sa a gaba. Shin ko ka san daga cikin hanyoyin da za ka yi saurin samun wannan abun da kake nema, hanyar da tana tare da kai a cikin gidanka, hanyar da zaka a cikin motarka akwai ta, hanyar da a gefen gadonka akwai ta, hanyar da a falonka akwai ta? Wace hanya ce wannan? Lizimtar karanta Ƙur'ani. Ɗan uwa, karanta Ƙur'ani wata babbar ƙofa ce da idan Allah ya buɗe maka ita, to ba za ka gushe ba kana ganin taimakon Allah da agajinsa da taimakonsa da buɗinsa, sawa'un akan abin da ya shafi aikinka ne, kasuwancinka ne, wani abu ka fuskanta, a'a, wasu abokan gaba da magauta ne suka saka a gaba. To duka daga cikin hanyoyin da cikin sauƙi za ka samu buɗin Allah da agajinsa shine lizimtar karanta Ƙur'ani. Babbar hujja a nan ita ce faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala: "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar, alima an lan tuhsuhu fataba alaykum, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, alima an sayakunu minkum marda." Allah ya ce Allah ya san a cikin ku akwai wanda ba su da lafiya. Wa akharuna yadribuna fil ardi, wasu daga cikin ku kuma suna nan suna gogoriya wajen kasuwanci da neman fatahi da buɗin Allah. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu kuma suna da'awa ne, suna yaƙi a fagen fama domin ɗaukaka kalmar Allah. Duka sai Allah ya ce: "Faqra'u ma tayassara min", ku karanta abin da ya sawwaka daga Qur'ani. Malaman Qur'ani suka ce dalili da yasa Allah ya ambaci karanta Qur'ani a nan, daga cikin dalilai shine mara lafiya da mai neman kasuwanci da mai neman buɗi da mai neman Allah ya taimake su akan abokin gaba, dukkansu daga cikin hanyoyin da za su bi su samu nasarar Allah da taimakonsa shine lizimtar karanta Qur'ani. Abin da ke ƙara tabbatar da wannan shine a farkon surar, dama Suratul Muzammil ne, Allah yake cewa: "Qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila." Sai aka ambaci karanta Qur'ani musamman. Ina ma, ina ma da za a ce karanta Qur'ani nan a cikin duhun dare ne, ma'ana cikin dare mutum yake karantawa, ya bi shi da addu'o'i da roƙon Allah akan a yaye masa wata cutar da take damunsa, cutar nan ta zuciya ce, cutar nan ta jiki ce. To cikin sauƙi da taimakon Allah mutum zai samu wannan in ya bi wannan hanyar bayan bin hanyoyin da suka kamata. A'a, kila kasuwanci ne, buɗi mutum yake nema, riba kasuwancin ka ya haɓaka, a ƙara samun kwastomomi a shaguna da wajajen kasuwanci. Duka daga cikin hanyoyin da za a bi shine a lizimci karanta Qur'ani. Kamar yadda muka ambata, a'a, wasu ne suke fito na, wasu ne suka sa ka a gaba, suke ƙoƙarin zamar da kai, suke ƙoƙarin ganin ƙarshen ka, to shakurminka, lizimci karanta Qur'ani. Zaka ga abun mamaki, zaka ga taimakon Allah da agajinsa, zaka ga buɗi na Allah Subhanahu wata'ala a cikin al'amuranka na yau da kullum. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya azurta mu da ni'imar lizimtar karanta Qur'ani, kuma ya ba mu ikon tasirantuwa da ayoyin da muke karantawa, kuma idan mun yi, muna roƙonsa ya tausaya mana, ya karɓa mana. Wa sallallahu wa sallam.
Dukkan wani mutumin da ya shiga damuwa ko kunci ko baƙin ciki da ta kai matuƙa tare da shi, sai ya karanta wannan addu'a, da ikon Allah, Annabi ya ce Allah zai yaye masa baƙin ciki da damuwar da yake ciki. Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika, nasiyati biyadik, madin fiyya hukmuk, adlun fiyya qada'uk, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitabik, aw allamtahu ahadan min khalqik, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Yace in ka faɗi wannan, insha Allah ta'ala duk abin da ya dame ka Allah zai yaye maka shi. Allah ta'ala ya yaye mana damuwar duniya da lahira. Na'am.
Ta akar makalla. In ka je kai shafi'i da wutiri, sai ka sa gabanka gabas kai ta yi: La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
Ko jiya wani ya kira ne yake cewa, "Malam, addu'a nan da ka faɗa ni na ga aikinta sosai." Yace na ƙara jaddada mubaya'a ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma na bugon ƙare maka godiya. Yace wallahi abubuwa sun rikice min malam yadda ba ka zato, har na fara tunanin guduwa ba ƙasar saboda matsaloli. Yace wallahi da na yi sallar shafi'i da wutiri na kalli gaba sai dai bacci ya ɗauke ni, ina ta yi la ilaha illallah al-azim halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi. Yace wallahi malam yanzu matsalan nan an yi solving ɗin kaso 95. Ba zan iya ce maka 100% ba tunda matsala ba ta kawa.
Ita ce addu'ar da manzon Allah yake cewa duk mutumin da ya shiga cikin wani yanayi da wani kunci ya faɗi wannan abin, duk abin da ke ciki sai Allah ya yaye masa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahu akbar. Allah ya ce fastajabna lahu, muka amsa masa, wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah tabaraka ta'ala ce muka amsa masa kuma yayi masa bakin ciki. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Addu'a ce da ake karanta ta in ana cikin bakin ciki, in ana cikin damuwa, kuma addu'a ce da Allah ya alkawarin zai yaye wa muminai waɗanda suka shiga cikin damuwa. Akwai wanda baya shiga bacin rai a cikin mu? Akwai wanda baya shiga damuwa a cikin mu? Akwai wanda baya shiga cikin bakin ciki a rayuwarsa? To ga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin cikin al-azkarul qur'aniyya, zikiri wanda ya zo a cikin alqur'ani, ainihin wato Allah tabaraka ta'ala ya ambace ta kuma ya mana bayanin muhimmancin mu. Ga sayyidul istighfar: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, la ilaha illa anta. Ku riƙe wannan. Khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.